Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel ta ADK Sky Media TV. A yau darasinmu za mu yi darasi ne akan yadda za ka koyi video editing ko kuma yadda za ka koyi Camtasia. Software ce da ake amfani da ita musamman ga 'yan koyo ko kuma wanda yake so ya zama expert a video editing. To ita wannan software da za mu yi amfani da ita ne ba don komai ba saboda muhimmancinta da kuma irin features ɗin da take da ita ga duk wani mai video editing, ko ɗan koyo ko wanda ya ƙware a ciki. Wannan software tana da matuƙar sauƙi ga 'yan koyo, kuma wanda ya ƙware ma kuma tana da matuƙar sauƙi gare shi wajen sarrafa waɗansu ayyuka saɓanin waɗansu softwareyoyi na video editing. So wannan software ce da za ta koya maka video editing, duk irin nau'in abin da ka sani a video editing wannan software tana yi. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, wannan software da za mu yi amfani da ita ne software ce da ake amfani da ita ta kuɗi, sai ma'ana sai ka biya kafin ka fara amfani da ita. So amma yau bidiyon da za mu yi, zan nuna mana yadda za mu ɗauko wannan software free, yadda za mu ɗauko ta crack file, ma'ana wanda aka yi cracking ɗinta, na haka yadda za ka iya amfani da ita ba tare da kana biyan kuɗi ba. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan ajiye link na wannan software a ƙasan wannan bidiyo wajen comment kenan. Da haka idan ka danna shi zai kawo ka site kamar haka. Zai kama site kamar haka. Da zarar kana danna wannan zai kawo maka site kamar haka. Yana kama site kamar haka, sai ka sauka ƙasa. Ga ta nan bayanin software gaba ɗayanta, ita ce Camtasia. Wannan software, kamar yadda na faɗa a farko, software ce da ake amfani da ita ta kuɗi. To amma wannan bidiyon da zamu yi, za ka ga yadda ake crack file ɗinta. Don haka duk step ɗin da na bi kar ka tsallake, ka bi shi one by one, shine zai baka damar ka yi amfani da ita kyauta har illa masha Allah. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, wannan ita ce software. Da haka ga bayananta dalla-dalla da yaren Hausa. Da haka idan ka sauka ƙasa, ka sauka, gashi nan da irin abubuwan da take ɗauke da shi da irin girman kwamfutan da take da shi. A nan ƙasa za ka ga bidiyoyi. Bidiyoyin nan za su koya maka yadda za ka yi amfani da wannan software da abin da ya shafi video editing, ko na waya ko na ita kwamfuta ɗin. A don haka ba tare ɓata lokaci ba, idan ka zo ƙasan wannan pejin, ka zo ƙasa, za ka ga download. Download ɗin nan za ka gansu guda biyu. Da haka don yin download da ita wannan software da za ka yi amfani da ita akan kwamfutar ka kenan. Da haka idan da waya ne ma za ka iya shiga sai ka danna download. In ka danna downloading sai ka yi downloading ɗin software. Idan ta sauka kan kwamfutar ka sai ka kwafe shi. Idan ta sauka kan wayar ka sai ka kwafe ka ɗaura akan kwamfuta. So da haka idan kuma da kwamfuta kake amfani sai ka danna download. Kana danna download, abin da zai kawo maka, zai kawo maka shafi kamar haka. Yana kama shafi kamar haka, da ka sauka can ƙasa. Idan ka sauka, wannan shine inda za ka ɗauki crack file ɗin. Idan ka biyo ta hanya, to ba cracking za ka ɗauko ba, maybe na biyan kuɗi za ka ɗauko. Da haka idan ka zo nan gurin, gashi nan download, sai ka yi downloading. Idan ka danna download za ka ɗan jira kaɗan. Za ka ɗan jira software. Idan ka jira za ta kawo maka dama sai ka yi downloading. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ta kawo mana damar muna danna save mun fara downloading. So don haka sai ka nema location ɗin da kake son software ta zauna. A ina kake son ta zauna sai ka nema. Idan akan desktop ne sai ka ce akan desktop kake so ta zauna. Sai ka zo kan desktop gaban computer ka kenan, sai ka danna OK. So kana danna OK, abu na farko da zai kawo maka, zai kawo maka bayan ya gama downloading, ga ta nan software, dama akan desktop muka ajiye ta. Da haka idan ka yi downloading ɗin software nan zaka ganta kamar haka a zip, ma'ana ga ta nan an yi zipping ɗinta, a rufe take. Sai ka danna left click ko right click hannun dama. Idan ka danna zai ce maka extract, gashi nan wannan zaka zo ka shiga. Ma'ana idan ka yi extract ɗinta zaka buɗe ta. So a nan gurin in ka zo buɗe ta za ta ce maka ka sa password. Za ta ce maka sa password. Password ɗin da za ka yi amfani da shi a nan gurin shine za ka danna 123 kamar yadda kuke gani. Idan ka danna 123 zai baka damar ka buɗe ita wannan software, wannan crack ɗin da aka rufe kenan, wannan zip ɗin. Sai ka danna OK. Iya password ɗin da aka danna a nan gurin 123 ne. Sai ka danna OK, sai ka jira ta yi extracting, ma'ana ta buɗe maka. And refresh.
Kamar da muke gani, gashi nan mun yi extracting ɗinta har ta ƙara mana wani file buɗaɗɗe kenan. Nan a rufe yake, nan a buɗe yake. Sai ka zo ka shiga nan. Idan ka shiga, ga ta nan, za ta kama ka folder kamar haka. 123 shine password ɗinta. So don haka sai ka zo ka shiga wannan. Idan ka shiga, ga setup ɗin a nan gurin, ga shi nan fix. Don haka abin da za ka fara yi a nan, sai ka zo ka shiga setup. Setup za ka fara shiga. Idan ka shiga setup, zai kawo maka wannan Camtasia ɗin. Wannan Camtasian gashi nan zai kawo maka. Idan ya kama haka, sai ka yi double click. Idan ka yi double click, sai ka yi, misali, zai ce maka ka yi me? Zai ce maka ka yi installing ɗinta. Zai ce ka yi installing ɗinta. So mu muna da ita akan kwamfuta, shi yasa ta tsaya mana wani delay. So misali dai a taƙaice, idan ka zo kai click, to gashi nan ta kawo a nan gurin. So kamar da muke gani, idan za ka yi, ba za ta kama wannan ba. Da haka mu za mu fita, ba don komai ba saboda waɗansu dalilai. A nan abin da ya faru, idan ka zo kai abin da za ka yi, ni ina da ita kan kwamfuta. Sannan idan za ka yi installing ɗin da ka tabbatar network ɗinka a kashe yake, saboda crack file za ka ɗauko. Idan network ɗinka ba a kashe yake ba, idan ka ce za ka installing ɗinta, to dole ta kuɗi ce. Da haka ni kuma network ɗina a buɗe yake, kuma ina da ita kan kwamfuta. So don haka idan ka zo ka danna double click a nan, za ta ce maka ka yi install. Iya abin da ta gama, in ka yi install, ka danna installing, to abin da za ta yi, in ta riga ta gama installing, to abin da ya rage maka, kar ka buɗe ta, sai ka zo nan, sai ka zo ka sake shiga wannan file ɗin. Idan ka zo ka sake shiga file ɗin, karka, bayan ka gama installing, to karka buɗe software, sai ka zo ka shiga wannan file ɗin. Idan ka shiga, sai ka zo, ɗazu ka shiga nan setup, to yanzu sai ka zo crack file ɗin nan. Idan ka zo crack ɗin nan, abin da za ka yi, sai ka yi zipping wannan, shi wannan folder da aka yi rufe ɗin. Ita ma wannan hanyoyin da na bi ita za ka bi, shine zai baka damar ka samu crack. In ka tsallake hanya ɗaya, to ba za ka samu crack ɗinta ba. Da haka nan gurin idan ka zo, shi ma sai ka danna a madannin mouse ɗinka na hannun dama. Idan ka danna shi, sai ka ce extract crack, zai buɗe maka folder a nan. So kamar yadda muke gani, kun ga ya buɗe mana folder. Sai mu zo mu shiga ita wannan folder bayan ka yi installing. Idan ya buɗe wannan folder, abin da zaka fara yi a nan, sai ka copy wannan guda uku, waɗannan abubuwan naka guda uku. Kamar yadda muke gani mai kallo, waɗannan abubuwan guda uku zaka kwafe gaba ɗaya, da wannan, da wannan, da shi wannan. Idan ka kwafe wannan, sai kai kwafi, sai ka zo ka ɗauka. Idan ka kwafe, sai ka zo ka, sai ka fita a nan gurin. Idan ka fita, sai ka zo ka shiga local disk, sai ka shiga wani memory ka nan kenan. Sai ka zo ƙasan nan, nan za ka zo ka shiga. Idan ka zo ka shiga nan, ga program files a nan. Wannan fa za ka zo ka shiga local disk, gashi nan local wanda window ka yake kai. Idan ka zo, sai ka zo ka shiga nan program file, program file, sai ka zo ka shige shi. Idan ka shige shi, sai ka sauka ƙasa, za ka ga wannan gashi nan Team Smith, Tech Smith. Wannan idan ka zo, abinda za ka fara yi a nan, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe, sai ka sake shiga folder nan. In ka sake shiga a nan, sai ka ce to abinda ka kwafo ɗazu, sai ka ce paste. To tun akan nan za ka yi pasting. Idan ka shiga, idan har ka shiga nan, sai ka danna Control V. In ka danna Control V, zai pasting. To amma in ba ka danna Control V ba, in ba za ka amfani da Control V ba, sai ka zo tun akan nan. In ka zo ka taɓa wannan, ya yi highlight nan, sai ka danna left click, right click, sorry, right click. In ka danna, sai ka zo ka yi pasting waɗannan abubuwa ukun da ka karɓa, ka ɗauko a can crack file ɗin, sai ka zo ka kai pasting a nan. Kana pasting a nan, zai ce maka replaced. Already ina da su ni, sai ka ce a replace, sai ka yadda. Idan kai replace ɗin su, shikenan.
Kana yin replace ɗinsu, sai kawai abin da zaka zo ka fara a nan, sai ka koma baya. Bayan ka yi replace kenan, idan ka yi installing na farko, sai ka zo ka yi me? Sai ka zo ka ɗauko crack file ɗin, ka ɗauko su ka sa su a folder ita TechSmith ɗin. Wannan in ka je zaka ganta ita wannan software, lokacin da kake installing ɗin take ma creating wannan file ɗin da muka shiga, so na TechSmith ɗin. Sai ka zo ka sake shiga nan. Idan ka sake shiga nan gurin, sai ka zo ka shiga crack ɗin. In ka zo ka shiga, sai ka zo ka shiga nan gurin. So a nan gurin fotuna ne zai nuna maka yadda za ka yi. Don haka sai ka zo ka shiga nan again. Idan ka shiga nan, to ɗazu ka kwafe waɗannan, to yanzu ba kwafewa za ka yi ba. Idan sai ka danna shi. Idan ka danna shi, sai ka zo ka danna left click a kansa, sai ka zo ƙasa properties, sai ka zo properties, sai ka shiga. Wannan hanyar da ake cracking ne nake nuna maka. Idan baka bi waɗannan hanyoyin ba, to ba za ka samu software nan kyauta ba wadda za ka yi amfani da ita. Wannan hanyoyin in ka tsaya ka bi a hankali, ka kalli bidiyon nan ɗaya bayan ɗaya yadda muka yi, ka yi, za ka samu crack file. So idan ka zo ka danna properties, zai kama ka fuska kamar haka. Gashi nan cam record properties, sai ka shiga wannan compatibility. Idan ka shiga compatibility, idan ka shiga nan, sai ka zo ka danna settings, change setting for all users, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, sai ka danna wannan run this program as administrator, sai ka danna, sai ka yi apply, sai ka danna OK, sai ka sake danna OK. So idan ka danna OK anan, sai ka fita. To kana fita, yanzu abin da za ka yi anan kawai sai ka zo ka, idan lokacin da kake installing timer generating Camtasia a gaban nan, sai ka shige ta. In baka tama ba, sai ka zo nan search, sai ka rubuta Camtasia, za ka ganta ta bayyana. Idan ka ganta Camtasia a nan, to kawai sai ka buɗe ta, ka danna double click. Idan ka danna double click, sai ka danna OK, sai ka jira ta buɗe maka. Ka tabbatar network ɗinka ba buɗe yake ba lokacin da kake wannan. Za mu ɗan jira ta ta buɗe mana saboda tana ɗan nauyi. So ga ta nan za ta buɗe. Idan baka bi wannan step ɗin da muka bi ba, to lalle lalle ba za ka samu Camtasia kyauta ba, dole sai ka biya. Kuma matsalar dole za su baka ta free. Na free kuma za ka yi amfani da ita, za su sa maka abin nan watermark nasu. Watermark shine duk inda ka je ka yi amfani da ita, sai ta nuna maka Camtasia ka yi amfani da ita, sai ta nuna maka software da ka yi amfani da ita. So da haka gashi nan kamar yadda kuke gani ta buɗe mana a nan. Gashi nan ta buɗe mana ba tare da ta ce mu sa wani key ko wani waye ba. Sai mu zo mu ce new project. To don haka kai a matsayinka na wanda baka taɓa buɗewa ba, idan ka zo kana buɗewa, za ta kawo maka tutorial ita da kanta, za ka ga tana koya maka abin da za ka yi. Don haka abin da za ka yi yanzu, mun danna new project mu a nan, bari ta gama buɗewa. So kamar yadda muke gani, gashi nan ta fara buɗe mana. Za mu jira ta gama loading. So kamar da muke gani, kun ga ta ce mana mu yi updating ita wannan Camtasia, sai mu ce ba za mu yi ba. Kar ka yi duka updating. Gashi nan prompt before update, check, ko yaushe ta ma checking. Da haka sai ka ce, in ka ce mata yes, to za ta yi detecting cewa kai cracking. Dan haka abin da suke ce maka anan, you can check update available for Camtasia required internet YY. Ka ce no, kar ka yadda ka yi. In ka yi, to baka samu ka wannan abin nan ba, crack file. So don haka kai a matsayinka na wanda baka taɓa buɗe da ba, idan ka buɗe ta, za ta kawo maka waɗansu bidiyo za ka gani a gaba, tana gaya maka nan abu kaza ne, nan abu kaza, nan abu kaza. Ko abin da za ka fara a nan, ko sai ka zo file, nan wajen file.
In ka zo sai ka danna ya ce new project. Kana danna new project, zai kawo maka fuska kamar yadda kake ganin na wannan haka, ba tare da wani bidiyo ba. Da haka new project ɗin kana shigansa, misali mun shiga new project, gashi nan, wannan shine new project ɗinmu kamar yadda muke gani. So don haka ya za ka yi ka fara aiki da ita? To kafin mu fara aiki da ita, wannan zan fara gaya mana features. In Allah da a bidiyo na gaba sai mu yi bayanin ɗaya bayan ɗaya duk abin da ya shafi cikin wannan Camtasia. In Allah ya da kuna bibiyan mu a wannan channel, za mu kawo muku gaba ɗaya yadda ake da yadda ake removing photo, yadda ake sa background, da yadda ake removing, da yadda ake komai. Kowane abu za mu gaya muku aikin da yake. Da haka abu na farko, nan gurin shine gurin da ake ce masa media, ko kuma abubuwan da zaka in kana son ka ɗaura bidiyo a nan zaka shiga cikin memorin ka. Misali in ka yi wani bidiyon ka, misali in zaka ɗaura. To kafin mu shiga nan, bari mu fara daga farko. Nan kenan, nan gurin shi ake kira da me? Shi ake kira da file. Idan ka danna shi zai baka damar new project, zaka samu sabon aiki zaka yi, ko kuma new project from template. To akwai template a ciki shi ma. Open project, in kana da wani project ɗinka da ka fara aiki ka yi saving zaka yi nan. Saving ne nan, ga sunan da sauransu. In ka bi hankali zaka gane wannan duk normal ne. Da haka nan kuma shi ake cewa media. Kamar yadda muke gani, nan gurin shine media namu, gashi nan. In ka danna media ya ɗauke. To in ka danna media zai kawo maka nan, shine media. Duk abin da zaka ɗauko, in bidiyo zaka ɗauko misali, sai ka ce import, zai kai mu cikin memory mu. Misali ga sunan, wannan abubuwan da muka yi ne. So don haka misali bari mu ɗauko wani bidiyo ɗaya. Bari mu ɗauko wani bidiyo za mu ɗauko. Misali mu ɗauko wannan bidiyon, mu ce muna so mu yi editing yanzu. Sai mu ɗauki wannan, sai mu ce idan ka yi sai ka ce open, zai je ya zauna maka, zai kawo maka shi a nan. Sai ka ɗan jira shi kaɗan. Duk abin da kake so ka yi aiki da su, gashi nan ya kama shi a nan. So da haka kana son ka ƙara adding, kana son ka ɗauko wani background ko kana son ka ɗauko wani abu, shi ma sai ka sake danna. In ka ga dama za ka ce sai ka danna nan wannan alamar plus ɗin, ko kuma ka yi left click sai ka ce import media. Ko ka danna left click ko ka zo ka danna wannan plus ɗin, duk wanda ka danna zai yi. To bari mu danna wannan plus ɗin, sai ka ce import media. Gashi nan zai sake kai ka me kake son ka ɗaura. Foto ne. To bari mu ce za mu ɗaura wannan foton ko wani makamancin haka. Mu ce za mu ɗaura, mu ce mai za mu ɗaura, misali mu ce za mu ɗaura wannan. Gashi nan mun gama ɗaura shi. Wannan shine amfanin media. Duk irin abin da za ka yi amfani da shi wanda yana cikin kwamfutar ka, da shi za ka yi amfani, sai ka zo ka yi importing ɗinsu a nan. To idan ka yi importing, ya za a yi ka fara editing ɗinsu? To in kana son ka yi editing na farko, to misali yanzu na farko, abu na farko da za mu yi amfani da shi shine mu ce za mu zo mu ɗauki again, za mu zo mu sake ɗauka wani abu. Me za mu ɗauka? Mu ce za mu ɗauki wannan background ɗin, desktop background, wannan background ɗin na shi kwamfutar mu kenan. So gashi nan kamar da muke gani. To abin da za ka yi idan kana son ka ɗauko, mu ɗauka wannan shine background ɗin da muke so wannan bidiyon mu ya kasance a kai, sai mu ɗauko shi, sai ka ɗauko shi ka ja shi ƙasa nan. Kamar yadda muke gani, kun ga ya sauko ya zo nan gurin. So za ka jira, software tana da nauyi. So mun ɗauko yana mana shirme, to bari mu ja shi mu ajiye shi a nan. Ko ka ja shi ka ajiye shi a nan, ko ka ja shi ka ajiye shi a cikin nan. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun ja shi mun ajiye shi a cikin nan, shi background ɗin. To kun ga ya bayyana abin da muke so ɗin ya zo. To kamar yadda kuke gani nan, za ka iya ƙara mar tsayi, za ka iya rage mar, ma'ana tsayin bidiyon. Yanzu wannan sakan nawa ne? Kana ƙara mar sakan ne. Bari ka ga mai playing. Kun ga yana tafiya.
Iya tsayin background ɗin, iya bidiyon, tsayin bidiyon ka, tsayin background ɗin da za ka yi amfani da shi. To da haka mu ce bari mu ɗauko wannan bidiyon shi kuma, sai mu ɗauko bidiyon namu mu kawo shi nan. Yanzu ga shi nan tsawon tsayin bidiyon namu. Da haka za mu ja shi baya kamar yadda muke gani, mun ja shi baya. So don haka bari mu faro daga farko. Kamar yadda kuke gani, kun ga yana zuwa nan, bidiyon zai shiga. Ok, ba bidiyo muka ɗauko, foton muka sake ɗaukowa. Za ka bari mu sake goge shi mu ɗauko bidiyo. Kawai idan kana son ka goge, in ka zo kan abun sai ka danna delete, kawai zai gogu. Ga bidiyon da muke so mu ɗauko ɗin, sai ka ɗauko bidiyon ka ajiye shi a nan. Ok, bidiyon bai hau ba, bari mu ja bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel ta ADK Sky Media.
A wannan channel ta ADK Sky Media. Sai mu ce ba maso, bari mu koma baya. Kamar yadda muke gani, gashi nan wannan bidiyon mun ɗauko shi. Wannan bidiyon gashi nan, wannan shine tsayin sa. Kun ga tsayin bidiyon gashi nan har nan gurin. So don haka wannan shine background. Background ɗin kuma bidiyon, bari ku ga misali yanzu idan ka ja nan, kun ga bidiyon ya shigo, ya shigo amma ya rufe background ɗin. To ya za mu yi mu saita bidiyon? Sai mu ce to bidiyon ga tsayin sa nan, kamar yadda muke gani, ga alamar bidiyon nan. Yanzu misali mun zo nan, kamar yadda muke gani gashi nan, mun zo kan bidiyon, girman bidiyon, to za mu iya kawo shi nan mu matsar da shi. So amma bidiyon kuma ya fi background ɗin yawa. Ta inda za ka gane ya fi background yawa, bari mu mayar da background ɗin, tunda wannan shine background na ƙasan nan. Idan kuma background ɗin kake so, yanzu misali wannan background ɗin in muka mai da shi sama, to zai rufe bidiyon. Idan bidiyon kake so, in kana son abu ya zamto akan abu, background shine a sama. Yanzu wannan bidiyon shine akan background, da haka ya zamto shi background yana ƙasa, bidiyo yana sama. Duk abin da kake son ya hau kan wani abu, misali yanzu wannan shine background ɗin, wannan kuma shine bidiyon naka da kake so ya kasance. Da haka sai ka ɗaura bidiyo a sama, background a ƙasa. In kuma kana son ka sake ɗaura wani abu akan nan, shi ma sai ka sake adding. Bari mu sake ɗaukan wannan, mu yi adding, sai mu kawo shi saman wannan. Kamar yadda kuke gani, kun ga mun sake kawo shi. Idan muka duba sama, za mu gan shi a saman nan. Kun gan shi a saman nan. So wannan shine amfanin media kenan. Wannan ina so in yi bayani a taƙaice media ne. So kamar yadda muke gani, idan kuka lura bidiyon gashi nan yana da tsayi. So nan gurin zai rage maka tsayin komai ne, kamar yadda kuke kun ga ya ragu. So bidiyon yana da tsayi, ya kai minti wajen 28 shi wannan bidiyon. So don haka bari mu rage tsayinsa, sai ka taɓa abu tukuna za ka iya rage tsayinsa. To mun rage shi, bari mu jawo shi again, sai ka sake jawo shi, sake rage shi. Kamar muke gani, gashi nan muna rage bidiyon. Kun ga ya zama gajere, mun rage tsayinsa. Duk abin da kake so ka rage tsayinsa, za ka iya rage shi ko ta nan. Idan ta ƙarshe kake son ka rage tsayin, za ka iya rage shi ta nan haka. Amma duk abin da ka rage fa ya ragu kenan, tsayinsa ya ragu, sai dai ka sake buɗe shi. To kamar yadda muke gani nan, wannan abubuwan da muka sa background sun zama ƙanana. Muna son mu ƙara tsayin su, sai mu dawo nan, sai mu ja iya inda muke son. Misali mu bar shi a nan. Kamar yadda muke gani haka, ga background ɗinmu. So don haka ita wannan media tamu sai ka jawo ta nan. Wannan aikin media kenan. Kafin mu zo mu yi bayani akan library, kafin mu yi bayani akan favorite, kafin mu yi bayani akan annotation da transcript da behavior da animation da cursor effect. To da haka duk haka wannan, in Allah da kuna bibiyan mu, duk wannan za mu yi bayanin su akai ɗaya bayan ɗaya da aikin su da yadda ake yi. So wannan abin da ya shafi media kenan, da yadda zaka ɗan seta abunka. Dan haka idan kai playing a nan, misali mu ce mun yi playing, ga background, ba sauti ba komai, amma yana ta tafiya. To bari mu ƙara saboda ya zo da wuri. Daga ya fara, yanzu muna kallon background ɗinmu yana tafiya, gashi nan muka duba nan yana tafiya. Kun ga?
Shi nan dai tana ɗan slow. Shi nan dai tana ɗan slow.
Shi a cikin bidiyon namu wannan abin yake.
To gashi nan Mr. ADK. Da haka wannan shine a taƙaice shi wannan aiki.
Da haka wannan So yanzu kamar yadda kuke gani, kun ga background. Idan kuka kalli background ɗin nan, ya ɗauke, babu shi. Mun gani background ɗin ya riga ya ɗauke, nan babu shi. Me yasa? Saboda adadin abin da muka ce background ɗin tsayin sa ya zamto iya nan. Shi kuma bidiyon yana da tsayi. Da haka dole in zaka sa background na bidiyo, ya zama background ɗin ko ya fi bidiyon, ko ya zama me, ko ya zama yana daidai da bidiyo. Yanzu kamar yadda kuke gani, kun ga ya ɗauke, amma muna zuwa da shi nan, kun ga ya kawo. So don haka har ƙarshen bidiyon ka ya zamto background ɗinka shine har ƙarshen bidiyon ka. Da haka wannan kuma shine idan muna son ya kasance yana saman me, yana saman wannan bidiyon. Da haka misali gashi nan, yanzu kun gan shi ya bayyana a saman bidiyo. Idan kuma shi muke so ya zamto a ƙasan background, sai mu ɗaga wannan, sai in ka danna abin nan left click, sai ka yi sama da shi. Kun ga yayi sama, shi wannan ya zo a ƙasa, wannan ya zo ƙasa. To za ka iya jawo shi ƙasan ka. Bari mu ja wannan mu kawo shi ƙasa. Kun ga mun ja shi ƙasa. So don haka kamar yadda muke gani, kun ga mun ja shi ƙasa. So don haka idan bari mu dawo da shi haka na farko kenan. Bari mu ja shi ma wannan ya zo ƙasa. So kamar yadda muke gani a nan, kun ga babu shi. To amma bari ku gani daga nan, kun gan shi ya bayyana. So za ku bari mu gani. Kun ga to amma ya zo, bidiyo yana zuwa ya rufe shi. Me yasa? Saboda yana ƙasan bidiyon. Kun ga bidiyon ya rufe shi. Idan kuma muna son a gan shi shine a sama, ko logon ka ko wani abu, sai ka sa wannan ɗin ya je sama. Yanzu kun ga ya bayyana a saman bidiyo. To wannan an taƙaice abin da ya shafi media kenan. Idan yadda zaka saita abubuwanka, da yadda zaka saita bidiyon ka, da yadda zaka saita yadda zaka yi. Da haka a cikin bidiyon mu sauran Allah da za ku ga yadda za mu saita, za mu ɗauki wani project ɗaya ko wani aiki ƙwaya ɗaya mu yi shiga yadda ake yin sa. Wannan zai baka dama ka ƙara idea kan idea ka, ka fahimci yadda abin yake. Da haka abin da ya shafi media kenan. Abin da ya shafi library, wanda akan sa za mu tsaya. In ka shigo library, shi kuma zai baka abubuwa da yawa. Don haka bari mu je mu goge, bari mu shiga media mu gaba ɗaya mu goge abubuwan da suke cikin media. Ko ba mu goge ma za mu iya aikin mu, amma ba ma son su bayyana a nan. Don haka bari mu goge, sai mu ce mun yi backspace, sai ka zo mu sake clicking akan wannan. Abin da muke so ka yi la'akari da shi, ka mai kallo, idan ka taɓa, in kai clicking, in baka ga wannan yellow ba gefe gefen nan, gashi nan yayi yellow. Da haka yanzu in na taɓa nan, kun ga ya ɗauke. Amma na sake taɓa shi, in ka ga bai kai yellow, bai yellow ba, to zaka ga babu alamar. Duk abin da kake son ka yi amfani da shi, ka tabbatar in ka taɓa shi ya kawo maka waɗannan alamomi. Gashi nan ga wasu ɗigo-ɗigo ƙwaya ɗaya, ga wani ma ɗigo-ɗigo a nan, ga wani ɗigo-ɗigo a nan. To don haka idan ka bar nan, misali in muka taɓa nan, za ga ɗigon sun tafi, ba sa nan. Amma in ka zo kana son ɗigon su fito, yadda za ka ja wannan bidiyon ya yi faɗi, sai ka taɓa nan. In ka taɓa nan, zai baka damar sai ka ja bidiyon ka. Kamar yadda muke gani, kun gani girman bidiyon ko kuma faɗinsa. Don haka wannan shine a taƙaice. Da haka kuma shine zai baka damar, misali muka ce bari mu goge shi a nan, mun goge shi a timeline kenan. Shi ma background ɗinmu sai mu ce bari mu goge shi. To yanzu haka timeline ɗinmu ba komai, amma a media mu akwai abubuwa wanda in abu ya zo media, to ba wai shi kenan dole sai ka aiki da shi. A za ka iya tara kayanka, duk abin da kake tunanin za ka iya aiki da shi a cikin media nan gurin kenan. Idan ka tara shi, sai ka ɗauko kayanka ka yi aiki da shi, sai ka dinga jawo shi nan, ko ka jawo shi kan screen ɗin nan, ko ka ja shi nan, ko ka jawo shi nan. To duk inda ka jawo a nan za ka iya aiki da shi ne. Shi zai baka damar inda aka saita a inda a daidai sakan kaza kake son abu kaza ya bayyana, nan ma a daidai sakan kaza kake son abu kaza ya bayyana. To a taƙaice kenan. Na haka abu na biyu nan shine muka ce za mu zo library. Wannan shi library yana ɗauke da abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci a cikinsu, wanda za ku ga ana abubuwa da su. Da haka bari mu shiga library.
Idan muka shiga library zai kawo maka, idan ka sake shiga zai ƙara buɗe maka nan fuskar. Dan haka sai in ka ga fuskar ka a buɗe, sai ka taɓa nan, zai baka, sai ka sake taɓawa, zai kawo maka library. To kamar yadda muke gani nan, su ake cewa icons. Wannan icons ɗin idan ka taɓa shi, kun ga kibiyar tana kallon nan. So don haka idan ka taɓa shi zai baka dama wani irin icons kake so, na education ne ko na media ko na me, wanda zaka iya ɗaurawa akan bidiyoyinka. Shin zaka ɗaura, misali mu ɗauki education. Mun gan su nan, ga sunan icon ɗin education ɗin, ga sunan. Misalin wata tutorial kake, zaka iya ɗauko wannan, shi wannan icon ɗin, ka ɗaura shi a kan nan. Ma'ana kana cikin yin bidiyon ka, kamar yadda muka nuna a bidiyon mu na ɗazu, zaka iya mai da shi ɗan ƙarami a nan, alamar makaranta ko kuma alamar wani abu da kake magana na karatu. Idan ka kawo shi nan, zaka ga ya bayyana a nan cikin timeline, a cikin wannan timeline. To timeline ɗin nan, in kana son, kamar yadda muka nuna, in akan background kake so ko akan wani abu kake so, sai ka kawo abun ƙasa, shi kuma ka ajiye shi a sama. Da haka kamar yadda muke gani, bari mu tura shi sama. Idan ka da shi, ko da yake bamu da wani abu da za mu yi amfani da shi, sai ka ƙara mar sakan nawa kake so abin ya kasance. In kana son har ƙarshen bidiyon ka ya zamto wannan bai gudu ba, to sai ka ba. In kuma kana son daga ya ɗan nuna ne ya gudu, in kuma kana son in ya nuna ya sake kuma anjima, sai ka copy, ka sake pasting a nan, ka sake copywa. To wannan shine a taƙaice. Wannan duk irin icon ɗin da kake so, za ka zo ka shiga icons, za ka gan shi. Don haka bari mu fita a abin da ya shafi icons kenan. Da haka media, irin icons ɗin media ne, da haka ba icons ɗin media ba. To icons ɗin da kake so in akwai shi a nan gurin, gashi nan, sai ka zaɓi wanda ya maka daga nan. Idan kuka lura nan, kun ga ya saba. So don haka nan muna gidan icon ne. So don haka bari mu fita a gidan icon, mu je kan gidan intro. To ga wani ma intro, idan ka taɓa shi ma zai kama ka abubuwan da suke. Me intros? Intro su ne irin bidiyoyin da ake sa a farkon abun nan, a farkon bidiyo in za ka yi. Da haka kamar yadda kuke gani, wannan gashi nan intro ne shi ma. Misali yanzu bari mu kawo shi nan. Bari mu kawo shi. Bari mu ja shi farkon bidiyo. Shi ma wannan hular tamu ce ta ɗazu ta gidan icon da muka ɗauko. Sai mu ce bari mu yi playing. So mun yi playing. Da haka wannan shine icon ɗin da za mu yi amfani da shi. Wannan shine a background ɗinmu. Wannan shine background ɗinmu. Don haka wannan har yanzu ba mu shiga icon ɗinmu ba. Wannan shine abin da muka ɗauko. Mun gan shi nan Camtasia. So don haka bari mu gyara shi, mu dawo da shi tsakiya. Kamar yadda kuke gani mun ɗauko shi ne in kana son ya kasance a farkon bidiyon ka. So don haka icon ɗin nan kamata shi ya kamata ya je ina? Ya je sama. Wannan icon na wannan abur kenan ya je saman bidiyon, sai mu mai da shi sama. Za ka iya mai da shi sama. In ka mai da shi sama, gashi nan ya koma sama. Da haka idan ka yi playing bidiyon ka, mun gan shi nan a bidiyon da muka ɗauko. Wannan kamar intro na farko ne, da haka za ka gani, ka ga yadda yake kasancewa Camtasia. To nan gurin, in nan gurin ya maka, idan bai ma ba, sai ka, idan tsayin sa tafiyar da kake so yi, sai ka ƙara tsiya tafiyar daga nan gurin. Kamar yadda muke faɗa muku, in kana son mu ƙara faɗinsa, za mu iya zuwa sai mu ƙara faɗinsa a haka. Ina son ya cika nan. Kamar yadda muke gani. So misali yanzu sai mu sake playing. Mun ga icon ɗinmu a sama saboda mun sa icon. To da hakan ba ma so, sai mu cire icon ɗinmu kawai, sai mu goge shi, sai mu sake playing. Wannan intro na abin da ya shafi farko kenan.
To wannan intro ba shi da kyau, ko kuma in ce bai mun bani, ko kuma mai kallo ma na san bai masa ba, saboda yana ɗan delay, ba wai mai sauri ba ne. To kamar yadda muke gani, ga wannan na kwamfuta a nan. So amma kafin mu je mu shiga na kwamfuta, nan intro idan ka taɓa shi, idan muka taɓa shi, zai ba mu damar yin abubuwan da muke so mu yi. Yanzu gashi nan mun taɓa shi. A nan gurin yana rubuta menene? Camtasia Tech. Gashi nan abin da yake rubuta. Bari mu ga abin da yake rubuta. So a nan gurin za ka iya gogewa title, ga title a gefe. Za ka iya zuwa ka goge, sai ka rubuta abin da kake so. Misali mu ce za mu sa ADK Sky Media ko TV. Shi muke so ya zamto a ina? Shi muke so ya zamto a cikin bidiyon namu. Don haka a title kai. So don haka wancan da muka je muka goge, bari ku gani. Za mu ɗan jira shi. So wannan wanda muka ɗauko ba shi da wani abin burgewa sosai. Kun gani ya rubuta mana ADK Sky Media. A nan gashi nan teach nan subtitle za ka yi gogewa, company, ko ka ce IT support. Misali muka ga dama ce IT support. Yanzu kamar yadda muke gani, gashi nan mun rubuta IT support a nan kenan a cikin wannan gurin. Da haka bari mu sake playing. Yanzu bari mu sake playing. To wannan amfanin shi library intros video kenan. Wannan shi ake kira da intros video, shi ake sa a farkon irin video. Da haka kamar yadda muke gani, ga nan ma intro ne. Bari mu yi amfani da wannan mu fita da shi, sai mu bar intro. Kamar yadda muke gani, bari mu ɗauko wannan. Gashi nan mun zo media area, media ne nan amma kuma library. Da haka sai ka sake danna left click ɗinka. In ka danne, ko ka kawo shi cikin nan ko ka kawo shi ƙasan nan, duk inda ka ajiye shi yayi. To bari mu ajiye shi mu a saman nan. Kamar yadda muke gani, kun gan shi nan. Bari mu seta shi. To gashi nan mun seta shi. Sai ka danna shift. In ka danna shift sai ka ja nan ma, sai ka danna shift sai ka ja, sai ka ja. So idan muka danna muka ja, to sai mu duba ƙasan nan. So amma mu sani a daidai inda wannan ɗinka yake fa, a nan fa bidiyon ka zai kasance. To amma bari mu fara shi daga farkon bidiyo, sai mu ja shi har nan baya. So don haka abin da za ka yi, sai mu taɓa mu gani. Bari mu yi play. So shi ma mun ja shi baya. Bai kamata mu ja shi baya ba, sai dai mu ja gaba ɗaya shi abin nan ɗin, tunda a nan ba zai fara mana ba sai in yayi gaba. To a irin nan zai fara. Mun ga wannan shine intro na farko. Kun gani ya rubuta "Teach me Camtasia", "Teach Smith Camtasia". So don haka abin da za mu yi, bari mu yi mu koma baya. Kamar yadda muke gani nan, idan ka ja shi baya zai delay. Kawai shi da kansa za mu ɗauko gwargwadon faɗinsa da su suka bashi kenan. Sai kawai mu ja shi gaba ɗayansa, sai mu mai da shi baya, sai mu danna left click, sai mu dawo da shi baya. Idan muka dawo da shi, sai mu danna play. So a farkon bidiyon ka zaka iya sa wannan ya fito. A gani, a farkon bidiyon ka kenan. Mun ga sai ka rasa to ta yaya kwamfuta ta yi. To amma me yake rubuta a tsakiyansa a cikin kwamfutar? Me yake rubutawa a nan? Idan ka danna, me ya kwamfuta take rubuta? Kun ga "Teach me" menene? "Tech Smith Camtasia". Sai ka zo nan, sai ka sake taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai baka damar a gefen nan, gashi nan gurin nan, "Teach me Camtasia". Sai ka goge, sai ka rubuta ADK, misali in sunanka kenan, ADK Sky Media TV. Yanzu gashi nan kamar yadda muke gani mun rubuta. Don haka bari mu je mu yi playing mu gani. Mun ga rubuta mana ADK Sky Media TV. So wannan shine hanyoyi da ake amfani da shi wajen abin nan. In ma kalar rubutun kake so ka canja, a nan gurin zaka zo ka canja kalar rubutu. Wannan shi ake kira intro. Sai ka zaɓi wanda ya maka waɗannan, duk waɗanda ya maka sai ka zaɓa a cikin nan, zai baka damar ka gyara su, ka yi editing. Wannan shine abin da ya shafi intro kenan. Na haka ba tare mun ɓata lokaci ba, bari mu koma mu je mu taɓa wani na gaba kenan.
So nan intro mun fita, in kana son ka shiga sai ka taɓa shi, zai baka zaɓi a ƙasa har zuwa nan, su ne intro ɗin har zuwa nan, har zuwa nan. So don haka sai ka taɓa nan, kibiyar ta koma nan. Wannan kuma lower third ɗin nan, kamar misali gidan TV zaka ga mutum yana bayani, sunansa ya bayyana a gaba, a rubuto sunansa da wani style. Nan shine amfaninsa, lower third. Idan ka zo misali sai ka zaɓi wanne kake so. Misali mu ɗauka wannan, ko kuma mu ɗauki wannan ma misali. Mu ɗauki wannan. Idan ka zo kansa sai ka yi left click. Yanzu mun yi playing ne, bari ka gani zai nuna mana playing ɗinsa muka yi kamar game shi ma. So software namu tana da nauyi. So before you playing, kawai in kana son ka yi amfani da shi, sai shi ma ka danna left click, sai ka danna left click sai ka so, amma na ga zai buɗe. Bari mu goge wannan. Sai ka zo nan, ko kuma misali kafin mu yi wannan, bari mu bar shi a gurin daɗin, sai mu ɗauko wannan misali, sai mu ɗauko shi. Idan muka ɗauko shi sai mu ce to ya zo mana kan nan. Idan ya zo mana kan nan, to mu yi play. Kamar yadda kuke gani, kun ga "Write your name here." Misali yanzu kamar yadda idan mutum yana bayani a gidan TV za ku ga sunansa ya fito ya rubuta. To ya za ka yi kai ma ka rubuta sunayenka a nan gurin? To a nan gurin shi ake amfani da irin wannan. To misali yanzu kamar yadda muke gani, idan muka yi playing nan, bari mu je gaba mu ɗan ƙara matsayi. Shi ma wannan bari mu ƙara matsayi na ƙasan nan. Bari mu ja shi mu ɗan ƙara matsayi. To bari mu ɗan ja. Idan kuka lura nan farkon bidiyon, daga farkon bidiyon kawai abin yake faruwa, kun gani? To ba ma son ya fito daga farko, sai in bayan ya rubuta mana ADK Sky Media kawai sai mu sa stop a nan. Sai shi mu ja artist ɗin nan, sai ka ja shi. Wannan wani abu ne ya fito, bari in goge shi sai da kar ya rikitar da mutane. Kamar yadda muke gani, kun ga bayan ADK Sky Media, yanzu ka sai gashi nan wannan zaka mayar baya ka yi playing. Kun ga kwamfutar mu ta buɗe, ta rubuta mana ADK Sky Media, sai shi kuma abin ya fito. Abin da muke so kenan ya mana. To idan bayan abin ya fito ne, sai ka duba, sai ka ja abinka. Bayan yana gama rubuta ADK Sky Media ya fito, sai ka ja baya. Kana ja baya, kana kallon cikin screen ɗinka, kana kallo, kana kallo. Kun ga ya gudu, kwamfutar mu ta gudu. To yawwa, muna koma baya, muna koma baya. Gashi nan ADK Sky Media ya rubutu. To yana rubutuwa, to ya rubuta mana, sai ka seta abinka. Kun gan shi a daidai gurin yake. Idan ka mayar da shi kuma baya, in ka jawo shi nan kuma, to sai kwamfutar ta riga ta gudu, sai shi kuma ya zo. Yanzu kun gani, misali kun ga zai sake zuwa, ya sake zuwa, so uku yake zuwa dama. Ya juya, ya juya. A taƙaice dai sai har ya zo nan gurin, sai ya zo setin nan zai fito. Kun ga ta sake zuwa, ta sake zuwa, ta tafi. To sai shi kuma abin ya fito. Me yasa zai fito? Saboda a nan idan kuka lura ya fito a inda ba kwamfuta. To ai daga ƙasan nan shi asalin gurin da muka ba kwamfutar ya ƙare, shi yasa. Da haka idan muka ƙara mata, sai mu zo ƙasanta mu yi clicking, sai mu ja, sai mu ja nan. Za ku ga kwamfutar tana nan. Bari mu yi so kwamfutar ba ta nan. Me yasa ba ta nan? Saboda asalin yadda su suka yi ta ba su ba ta tsayi ta yi wannan ba. Da haka sai dai mu matsar da wannan baya. Sai ka matsar da shi baya. Kana matsar da shi baya, yana zuwa sai ya rubuta maka suna, "Write your name here." To "Write your name here" a nan gurin sai ka sa stop. Idan ka taɓa shi, shi wannan abin da kake son ka rubuta suna, gashi nan. Sai ka zo nan gurin, gashi nan inda yake ce maka "Write your name", sai ka ce ADK, ADK, bari mu sa ADK. Misali kai ma ya ka sa sunanka a gurin. Sai ka sa sunanka a gurin, misali ADK Sky Media TV. A nan ƙasa A nan ƙasa, a nan ƙasa subtitle kenan, daga nan gurin kenan. Kamar yadda gashi nan da farin rubutu, gashi nan a nan gurin. So da haka farin nan bai yi ba, da haka za mu zo mu canja shi farin color nan. Gashi nan wannan kalan, wannan color 1 shine na wannan kenan na ADK Sky Media. Color 2 shine na wannan kenan na shi wannan. So bari mu canja color 2 ɗin, ba ma son ya zama fari. Ok, gashi nan color 1, color 2 wannan ne. Ok, ba shi ba ne. So abin da ya faru ba shi ba ne, nan ne color 3. Ok, abin da ya faru ga sunan sanduna guda biyu a nan. So da haka na rubutu, let's say bari mu cikin nan, a mu kuma baya da muka yi cikin, bari mu taɓa nan. So a nan ne inda abin yake, sai ka taɓa rubutun color, wannan color na rubutun, wannan color 1 da 2 da 2 na waɗannan ne, na rectangle ɗin nan ne. Wannan rectangle ne aka yi su a tsatsaye, gashi nan. Wannan ma shine rectangle ne, wannan ma su ne gaba ɗaya guda ukun nan, waɗannan sanduna ukun nan da suke nan. So don haka na rubutu sai mu zo mu taɓa nan A ɗin nan, gashi nan fari ne. Na haka bari mu canja shi, bari mu mai da shi ya koma blue. Mu ce blue muke so ya koma. Kun ga ya koma blue, kun ga rubutun mu ya koma blue. In kore muke so ma, bari mu ce to kore, mu ce yellow, mu ce ja, bari mu ce white, green. So bari mu bashi blue ɗin. Idan muka bashi blue, sai mu zo nan, sai mu fita nan, sai mu ce ya zama bold, ya zama babba, bold. Sai mu zo mu bashi, kun ga ya zama bold, ma'ana yayi mun kumbura shi. So don haka me sunan? Sai mu rubuta, sai mu goge, sai mu rubuta IT support and services, ko kuma mu ce video editing, ko mu rubuta koyon, misali mu ce koyon, sorry, Hausan ma wahala yake, koyon BD video editing misali. Misali a nan gurin editing, mu rubuta editing, is it editing? Editing misali. To sai mu ce to gashi nan a nan. Da haka bari mu yi playing bayan kwamfutar mu ta fito. Misali kamar yadda kuke gani, kamar yadda muke gani, to gashi na rubuta ADK Sky Media koyon video editing. So waɗannan shine yadda ake amfani da shi wannan lower third ɗin nan. Da haka kowanne ka zaɓa, idan mai tambarin ka kake so ma, za ka iya ɗaukowa ka sa shi a nan. Misali idan ka ɗauko shi lower third, in ma ba ka son wannan, za mu iya goge wannan mu ɗauko wani. Za mu iya goge shi mu ɗauko wani. Na haka bari mu goge shi, bari mu ɗauko wannan mu gani, mu kawo shi nan. So bari mu play mu gani shi kuma ya yake. So kamar yadda kuke gani, kun ga shi kuma wannan yadda yake, shi kuma wannan ga yadda kalarsa take da tambarin Camtasia. A nan gurin sai ka zo ka goge, sai ka danna run a nan, sai ka ce import file, ma'ana sai ka sa logon ka na channel ɗinka ko logon kamfaninka ko logon wani abin da ya kama da wannan. Misali mu ce to wannan shine channel ɗinmu. Misali ga logon channel ɗinmu, sai mu sata. Kamar da kuke gani, kun ga logon ya bayyana a nan ko? So background ɗin gashi nan ya bamu background wani kala, wani blue. So ba ma son wannan background blue ɗin, ya zamto background ɗin yellow muke so. Gani, kun ga ya kawo mana yellow. Sai ka nema daidai background in fari muke so ma, sai mu bar shi a fari. Kun ga ya saje da fari, da fari. Kun ga ya saje da fararen nan. So don haka sai mu bar shi a background ɗin wannan haka. To wannan shi rubutun na Camtasia ɗin gashi nan a saman nan, sai ka zo ka Ka goge shi, ka rubuta misali, kawai sai ka rubuta sunan channel ɗinka ko sunan kamfanin da ko kuma sunan wanda kake wa talla misali. To shi ma ya bamu rubutu ƙanana ba ma gani. To amma mu sai ka zo ka taɓa wannan A ɗin. Idan ka taɓa, zai baka dama ka canja kalar rubutun da nau'in rubutun. Wannan za ka canja shi rubutun wani iri kake so ya zama, ta New Times Roman ko kuma wani kala, ko kuma dai wani kala, ko kuma girmansa kake so ƙara, ko kalar rubutun. Mu ce mu muna so mu canja kala na farko. To kawai muna so mu sa ja. Gashi nan mun sa ja har ƙarshe ya mana. So don haka bayan mun sa ja, muna son ya zama bold, ya zama mai kauri. Kun ga ya zama mai kauri. Muna son mu ƙara size ɗin rubutun. A nan sai mu ƙara, a nan za ka yi ƙara size ɗin girman rubutun naka. Kun gani? A nan mutum zai ƙara size ɗin girman rubutu. Muna son mu samar underline, sai ka samar underline a nan. Muna son mu samar mun kashe shi, sai ka sa shi kamar yadda gani. Gashi nan mun sa wannan. To duk waɗannan in ka ga dama sai ka cire su, ka ga dama sai ka cire. So don haka wannan shine a taƙaice na abin da ya shafi shi wannan kenan. Da haka bari mu yi playing daga nan mu gani. Bari mu yi baya na abin da ya shafi low kenan. Bari ya zo kansa, ya yi yawa, bari mu mai da shi baya. Ya kamata ya dinga zuwa da wuri. So bari mu mayar shi baya, sai mu yi playing. So kamar yadda kuke ga ina mayarwa baya, kuma haka za ku yi wajen yin editing ɗin. In kana son daidai yadda, daidai gwargwadon yadda kake son abin ya fito, gwargwadon yadda za ka matsar da shi baya. Kun ga channel ɗinmu ya fito, ya rubuta mana ADK Sky Media TV. To wannan shine hanyar da ake mafi sauƙi. Kamar yadda muke gani yanzu nan wajen da ya rubuta mana ADK Sky Media TV fari ne. So da haka ba ma son ya kasance fari gaskiya. Ba ma so ya kasance fari, sai mu ce to bari mu canja, me muke so ya kasance? Misali sai mu dawo da shi asalin kusan mu ya zo nan, sai mu ce ba ma son wannan ya zama fari. Me muke so ya kasance? Ok, wannan na farko ne, color 1 ne kenan. So color 1 na nan ne, shine na farko. To color 2 gashi nan, color 2 na ƙasan nan shine na wannan kenan maybe ko. To gashi nan ja, to ba ja ba, wannan muke so ya zama yellow, ko kuma ya zama mana shi kalan wannan, ko mu ce ya zama mana wannan, ko mu ce ya zama mana wannan, ko ya zama wannan. So muka ga dama za mu iya barin sa a wannan yellow ɗin, sai mu ɗan ja yellow ɗin, ya yi duhu da yawa, sai mu ɗan ja shi haka. Duk inda ka ja shi kalan da ya ma sai ka bar shi. So color 3 ma haka yake. Da haka idan ya ɗauke sai ka zo ka taɓa shi, zai sake kama. Color 3 ma sai ka kawo shi haka, shine na ƙarshen nan kenan. Color 3 ɗin sai ka ce baka ja jawur kake so. So za ka iya ba shi daidai color da kake so. Yadda kuke gani. Sai mu yi playing. So wannan shine abin da ya shafi waɗannan features ɗin waɗannan abubuwan. So da haka sai ka zaɓa a cikin waɗannan gabaki ɗayansu, kun gan su nan kala-kala, sai wanda ka zaɓa sai ka yi amfani da shi. Akwai waɗanda aka iya sa musu logo, akwai waɗanda ba za ka iya sa musu logo ba. Duk wanda ka gan shi mai tambarin Camtasia za ka iya sa mar logo. Kamar yanzu wannan kenan, kun gan shi mai playing ɗinsa, za mu iya sa masa logo. Da haka kamar yanzu waɗannan, wannan ma za mu iya sa mar logo. Gashi nan mun yi playing ɗinsa, za a iya samun logo. Kamar yanzu wannan kenan, kun gan shi, type your name, shi ma in ka zo ka yi samun logo. So da haka wannan abin da ya shafi shi lower third kenan, lower third. Da haka bari mu koma sai mu gama da wannan motion background kuma. Wannan shi ake kira da motion background. Motion background, background ne wanda zaka samu. Misali yanzu kamar mu ɗauki wannan mu kawo shi nan. Idan muka kawo shi, za mu ja shi har ƙasa. Misali bayan ya gama, in muka ga dama duk waɗannan abubuwan da muka sa za mu sa su a bayan background ne. Misali bari mu ja wannan sama, sai mu ja shi ma kansa wannan ɗin sama, shi wannan na kwamfutar, sai mu ja wannan ya zamto shine background ɗinmu gaba ɗaya. Sai mu ja shi ya zamto background ɗin na da tsayi. Sorry. So wannan iya background ɗin saboda bidiyo ne shi background ɗin. So don haka bari mu rage tsayin wannan shi wannan.
Kamar yadda muke gani, ga background ɗin. So don haka in muka zo nan, za mu rage tsayin shi wannan kwamfutar da take fitowa ɗin. Ok, wannan shine kwamfutar mu da take fitowa. Bari mu zo kanta ku gani. Wannan ita ce. Kun gani, background ɗin shine za ka iya sa duk abin da kake so akan background. Misali, bari mu playing dai. So za ka iya sa a farkon bidiyon ka haka baya. Kun ga wannan shine ake kira motion background ɗin. Sannan sai suna ya zo ya yi appearing. So don haka nan sunan mu, abin da ya sa bai fito ba, mun mayar da shi can gefe. Da haka bari mu mayar da shi, shi ma sunan ya fito a tare da shi wannan. So amma sunan a ina muke so ya kasance? Za ku ga kuma shi sunan, bari mu koma baya, abin da ya shafi motion background kenan. Kun ga shi yadda ya kasance kenan a nan. So muka ga dama, shi ma kansa za mu ba shi guri, za mu tsayar a nan haka, mu tsayar da shi. So don haka kamar yadda muke gani nan gurin, za mu iya matsar da shi haka. Kun gan shi yana zama ƙarami. Duk inda muke so mu kai shi, in sama muke so mu kai ma, sai mu ja shi, sai mu ja shi abin ya dinga fito mana daga sama. Sorry, mun ja wannan, shi wannan ya zauna a tsakiya. Sai mu zo mu sake taɓa shi. Yanzu wannan in muka ce za mu taɓa wannan, to bidiyon mu za mu taɓa na wannan kwamfutar. To don haka wannan muke so mu gyara, sai mu zo mu taɓa shi asalinsa. Kun gan shi nan, ga asalinsa nan. A'a, ya sake kauce mana. So muka ga dama mu sake taɓa shi, muna son ya dinga fito mana a nan saman ne misali. To yanzu bari mu play. So kun ga ya fito mana a sama. So duk inda kake so za ka kai shi, ya dinga fito maka a yadda kai kake so kenan. So don haka wannan shine abin da ya shafi shi motion background kenan. Motion background zaka zaɓa, suna da yawa, ga sunan motion background suna da yawa. In ma classroom ne, in ma menene, ga sunan kala kala, sai wanda ka zaɓa. In ma tutorial kake, ka ce darasi na farko, gashi nan zai zaɓa maka, darasi na biyu gashi nan. Ana ake samun motion background. Da haka bayan motion background, bari mu yi sauri mu gama. Wannan shi ake kira music track. Da haka ga music track nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, sai ka zaɓi duk irin sautin music ɗin da kake so. Don haka wannan shine music ɗin da ni nake so. Bari mu zaɓi music guda ɗaya, mu ce bari mu sa wannan music ɗin rapid. Duk wanda ya maka, za ka taɓa ni, za ka yi playing. Misali yanzu bari mu yi playing wannan. Sai ka fara playing, in ka danna double click zai buɗe maka play, zai buɗe maka ji sautin. Da haka bari mu jira ya buɗe mana mu ji sautin. So bari ya buɗe mu ji. So duk wanda ya ma, bari mu ce na saman mu je, sai ka zaɓi wanda ya maka. Bari mu yi play nan, sai ka zaɓa. So duk sautin da ya maka shi za ka zaɓa. Don haka ga sunan sautin kala-kala a nan na Camtasia. Bari mu yi playing wannan mu ji in yayi sai. Yawwa, to mu ɗauki wannan, mu fita, mu fita, sai mu ɗauko shi. Sai ka danna left click ɗinka, sai ka jawo sautinka a ina kake so ka sa shi. Shi wannan ba ruwan sauti da wai ka sa shi ko a sama ko a ƙasa, tunda shi ba photo bane, ko a ina ka sa shi ma zai hau. Da haka bari mu sa sautin a sama ya zama farkon bidiyon kenan. Kawai ya danganta, in kana son ya zama farkon bidiyo sai ka sa shi a ƙasa, ma'ana daidai gwargwadon tsayin bidiyon ka, gwargwadon tsayin inda kake so sautin ya maka. So da haka bari mu rage tsayin satin da bidiyon namu tsayinsa bai kai sautin wannan ba. Iya ina ganin ne ƙarshen bidiyon namu. So da haka daga farkon bidiyon ka abin da za ka fara gani. Kun ga?
Kunga to wannan shine a taƙaice yadda ake haɗa intro na bidiyo gaba ɗaya da duk irin nau'in abin da kake so. Sannan sai ka zo kuma bayan ka ɗauko waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, duk irin sautin da kake so. Yanzu mun haɗa sauti da waye da waye gaba ɗaya a nan gurin, gashi nan a farko. So da haka ya zami bayan mun gama haɗa sauti da irin yadda muke so background ɗin na farko, intro ya kasance? To yanzu mun gama da abin da ya shafi shi music track kenan, sai ka taɓa nan ƙasa. Wannan kuma shine outro. Bayan outro is the same thing kamar yadda muka yi, iri ɗaya ne da intro. Shi ma yadda muka kalli wannan bidiyoyi na intro da outro, shi ma dai haka the same thing. Da haka dai in mutum ya shiga zai gani ga sunan bidiyoyi ne guda ma biyu ne ma. Da haka in ka ga dama sai ka shiga, zai ce ma "Thank you for watching, thank you," kaza kaza kaza, tallan channel ɗinka ne ko kuma tallan wani makamancin haka. Waɗannan abin da ya shafi library kenan. Don haka a darasin mu na gaban Allah yadda za mu yi abin da ya shafi annotation da transition da behavior da animation. In dai Allah ya kai mu, a hankali hankali za mu ci gaba da kawowa sai mun gama da wannan Camtasia ɗin. Ba dan kuma ba saboda masu koyo su koye ta, wanda ma kuma bai san waɗansu features ɗin ba sai ga cewa eh, lalle zai iya a wannan bidiyo. Don haka wannan bidiyo idan ya yi tsayi ko kuma tsayin sa yadda muka tafi da muka tafi, ko kuma muna sauri, ko kuma makamancin haka, duk dai wani irin shawara sai a mana ba mu shawara a comment. Na haka ba tare ɓata lokaci ba, ina ga anan ya kamata mu tsaya. To amma kafin mu tsaya, bari mu sa dan uwa zai so ya gani. To tunda mun yi haka, me ya kamata a yi? So da haka midiyar ka kuma wannan abin da ya shafi duk abin da ka gani tun daga library har ƙasa, waɗannan idan baka da wani sauti da kake da shi, ko baka da wani icon da kake da shi, baka da wani intro, ko baka da wani abubuwa, to za ka iya ɗauka a library ka yi amfani da su. Amma kuma media in akwai a cikin memory computer ka, to za ka iya adding gaba ɗaya ka kawo su nan gurin, sai ka ɗauko ka dinga amfani da su kamar yadda muke ɗaukowa ɗazu a can gurin. So da haka ba tare ɓata lokaci ba, yanzu kamar yadda muke gani sai mu ɗauko wannan bidiyo namu sai mu sa shi a nan. Yanzu idan muka sa shi a nan, to bari mu playing misali kamar yadda kuke gani. Bari ya gama. Kamar shine intron ka, farkon bidiyon ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel ta ADK Sky Media.
To kun ga waɗannan su ne yadda ake haɗa video editing abin da ya shafi ita wannan software ta Camtasia. Za ku ga abubuwan nata duk da sauƙi. A gaba za ku ga yadda ake cire background da yadda ake rubutu, animation da dai sauransu. Na haka ba tare ɓata lokaci ba, a nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.